Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Saran ɓoye, kashi na 6. Kafin ya rufe baki ta miƙa hannu ta sungumi ƙaramin akwatin ta ruwan hoda mai kyau. Ba tare da ta sake jiran ya ce uffan ba ta buɗe ƙofar motar ta fice abinta. Sosai gaban Babu Malam ya faɗi. Ya bi Nu'aima da ke jan akwati za ta shiga gida da kallo, har ta tura ƙofar ta shiga. Kafin ya maido da dubansa ga motar da ta ajiye ta. Akan idonsa mai mota ya yarfa sai bar unguwa. Duk yadda ya so ya danne ransa su ci gaba da magana da Alhaji Mani, hakan sai ya gagara. Sai kawai ya yi masa sallama akan ya yi haƙuri an jima za su ƙarasa magana. Da mamaki Alhaji Mani ya bi Malam Baba da kallo har ya shiga gidansa. Ya ɗan yi shiru alamar tunani. Ganin bai hasashe komai ba sai kawai ya girgiza kai, shi ma ya juya ya shiga nasa gidan, wanda masallaci ne ya raba tsakaninsu da nasu Malam Baba. Nu'aima na shiga tsakiyar gidan ta yadda akwatin. Ta kwasa da gudu zuwa ciki, tana kwala kiran sunan Um da Hajjo. Dan ganin take tafiyar ma ɓata lokaci take na isa gare su. Ba Um da Hajjo kaɗai ba, kowa ma na gidan sai da ya fito. Yaran ne kawai da suke Islamiyya babu, samarin ma yawancinsu sun dawo daga wajen aiki da makaranta ga waɗanda suke jami'a. Wani irin tsalle Nu'aima ta ɗane wuyan Um wadda ke tsaye a ƙofar sashenta kamar wata gunki. Hakan ya daidai da shigowar Babu Malam gidan a matuƙar fusace. Ke Nu'aima! Ke Nu'aima! Kina ina ne? Babu Malam da ke shigowa tun daga gate ya fara kwala sunanta kira kamar zai haɗiye harshensa. Da sauri Nu'aima ta saki Um, jikinta na wani irin rawa, dan abin ya zo mata a yanda bata yi zatonsa ba. Akwatinta da ke yashi a ƙasa ya shura da ƙafa yana faɗin, zo ki ɗauka ki koma inda kika fito, kamin harshe na ya furta miki abin da har ki ƙare rayuwarki zai zame miki masifa. Idanu sosai Nu'aima ta zaro waje, jikinta na sake ɗaukar tsima. Muryarta na rawar fita kuka ta ce, Abba. Katse ta yi a tsawace yana nuna mata hanya da yatsansa. Ba ita mai laifin kawai ba, kowa ma ya yi tsuru-tsuru a gidan. Hatta da su Abba Ruduwan sun kasa yin magana, dan sun san ran yayan nasu a matuƙar ɓace yake. Hajja ce kawai za ta iya katse shi ko kuma ta hana shi a irin wannan yanayin. Gashi kuma bata fito ba, ƙila wanka take. Ba da ke nake magana ba ne? Fashewa da kuka Nu'aima ta durƙushe a ƙasa. Abba, wajen waɗanda suka sace ni kake so na koma? Ya ja tsaki mai ƙarfi don ya ɗauki magana ta ma a matsayin raina hankali da iya shege. Lallai Nu'aima kin girma. Ashe wayanki da iya tsara abubuwa har ya kai haka ƙarfi? Ki sanar mana kin bi saurayi saboda kar a aura miki Abdallah, sannan ki dawo mana da wani sabon rainin wayan sace ki akai? To idan sace ki akai, uban wane ne ya rubuta sakonnin da kika bar mana? Wane ne kuma ya sace kin? Wanda na ga ya ajiye ki yanzu shi ma wane ne? Duk ki ba mu waɗannan amsoshin muna sauraron ki. Kai Nu'aima ta shiga girgizawa tana hawaye. Wallahi Abba ban san komai ba. Ban san su wane ne ba. Ban san wane ne wanda ya ajiye nin ba. Sannan ban ajiye saƙon komai ba ga kowa wallahi. Nu'aima! A tsananin tsawace Babu Malam ya kira sunanta. Sai da hanta cikin kowa ta kaɗa da tsawarsa. Ita ma ta yi baya ƙasa wanwar, jikinta na ɓari saboda tsabagen tsorata. Dan bata taɓa ganin fushin mahaifin nata irin haka ba, duk da ta san yana da zuciya. Nufarta ya kamar wani mayunwacin zaki, sai faman huci yake jikinsa na tsima. Da sauri Abban Abdullah da Abba Mustapha suka sha gabansa, yana gab da isa ga Nu'aima. Suka kare ta yadda ba zai iya ganin ta ba ma balle ya taɓa ta. Sake ɓaci ransa ya kalle su da jajayen idanuwansa da ƙwalla ta cika. Kamar zai yi magana sai kuma ya fasa, ya juya ya zagaye su ya damƙe ta. Carab aka riƙe masa hannu, don haka ya tsaya cak ba tare da ya shirya ba. Hajja da ta fito yanzu nan saboda tsawarsa da ta ji, ta kalli hannunsa da ke riƙe da na Nu'aima, ta tamke fuska ba tare da ta yi magana ba. A take dukkanin jikinsa ya sanyi laƙwas, sai wata irin zufa da take tsatsafo masa a goshi. Sun kai kusan mintuna 5 a haka ana kallon kallo tsakanin duka 'yan gidan ma, yayin da tun da Babu Malam ya shigo ta silale ta koma ciki tana ta hawaye. Da idanu Hajja ta yi masa magana da yaren da tun yana yaro ya haddace shi. Kafin ta saki hannunsa a hankali, ta nufi Nu'aima da ke durƙushe a ƙasa tana ta kuka har yanzu. Sa'aba na zagaye da ita su ma, har yanzu suna ba ta kariya daga Babu Malam. Kama ta Hajja ta miƙar da ita, ta rungume ta a jikinta. Nu'aima ta ƙanƙame Hajja sosai tana jan numfashi da ƙyar. A hankali kuma sai idanunta suka fara lumshewa kafin kowa ya farga ta suma. Hajja da ta ji ta yi mata nauyi ta yi ƙoƙarin ɗago ta, amma sai ta kasa. Gabanta ne ya faɗi. Ta ce, kai Mustapha, zo ku duba yarinyar nan kamar ba ta da rai. Ai kafin ma ta rufe baki sun kama Nu'aima da hanzari. Yarab, ta Sai baya jikin Abban Adawiya, alama dai da gaske bata numfashi. Sake tashi hankalin kowa yayi. Duk sauran ma suka matso suna ta ambaton inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ɗaukar ta Abban Adawiya ya nufi sashen Hajo, sauran na biye da shi. Yana kwantar da ita a kujerar, Ahmad ya miƙo masa ruwan da ya ciro daga firij. Abban su Abdullah ya amsa, ya zuba a hannunsa yana yayyafa Nu'aima a fuska. Amma ko motsi ba ta yi ba, balle a yi tunanin farfaɗowarta. Hankalinsu ya ƙara tashi. Ahmad da Malam Ƙarami suka durƙusa da sauri suka kama ƙafafunta suna murzawa. Sa'aba su ma suka kama hannayenta suna ta faman murzawa, amma abin tashin hankali ko motsi ba ta yi ba har lokacin. A yanzu kam kowa ya fara tunanin ciwon Nu'aima ne ya motsa. Da haka Abba Mustapha da bai jima da shigowa gidan ba, ya yi saurin faɗin, ina ga a kira doctor ɗinta, kamar fa ciwon ta ne ya motsa. Cikin kuka Hajja ta ce, kira shi Musbahu dan Allah, ka kira shi da sauri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zainabu, kar ki mutu ki bar mu, kin ji. Kukan Hajja ba ƙaramin sake ɗaga hankalinsu yayi ba, matan ma sai faman share hawaye suke. Duk abin da ke faruwa akan idanun Baba Malam ne, wanda ke tsaye a jikin tagar falon Hajjo yana kallon su. Kallo ɗaya za ka yi masa ka fahimci yana cikin tsananin tashin hankali. Nu'aima zuciyarsa ce, yana dannewa ne kawai, amma ba zai bari son da yake mata ya hana shi hukunta ta akan kuskurenta ba. Dan ya san ice tun yana ɗanye ake tankwara shi, idan ya bushe karyewa yake. Sun ci gaba da ƙoƙarin ganin ta farfaɗo kafin dakto ya iso. Sai dai fa ko motsi babu wani sashe na jikinta da ke nuna alamar zai yi ma. Dakto na isowa aka maida Nu'aima bedroom ɗin Hajo. Dutse suka fita suka bashi waje don yin aikinsa yadda ya kamata. Sai Abubakar aka bari kawai don ya taimaka masa da wani abu idan ya buƙata. Sun yi jugum-jugum a falon Hajo, kowa da abin da yake tattauna a zuciyarsa, wanda Allah kaɗai ya san menene a cikinta. Juya baban malami a hankali ya fice daga sashen. Sashen su ya nufa, don sai yanzu ne hankalinsa ya kai ga rashin ganin Um a tare da su. Babu kowa a falon. Ya nufi bedroom ɗinta, can ma babu kowa. Fitowa ya nufi nasa ɗakin ko tana can, sai dai kuma nan ma babu kowa. A ɗan ruɗe ya dawo ɗakin Muhammad. Muhammad ɗin kawai ya samu yana canza yunifom ɗin Islamiyya don yanzu suka taso. Bai ma gan shi ba, har sai da ya ce, Muhammad, ina Um ɗinku ne? Jiyowa Muhammad ya da sauri, fuskarsa da ɗan damuwa. Ya ce, Abba, ni ma ban ganta ba. Na shigo ina ta duba ta, kuma yunwa nake ji. Shigowa sosai Baba Malam ya cikin ɗakin idonsa akan Muhammad. Yunwa kuma Muhammad, baka ci abinci ba ka fita? Abba, lokacin na sha fura a wajen Hajjo, sai na ji na ƙoshi, yanzu kuma zan ci. Kama hannunsa Baba Malam suka fita zuwa kicin da tsammanin zai ga Um a can. Sai dai nan ma mai aikinta kawai ya samu tana gyaran kayan miya. Cike da girmamawa ta gaida shi. Ya amsa mata yana ɗaukan tufa da ke cikin fruit tray ɗin da suke ajewa. Ƙarasa ya wajen famfo zai wanke. Saude ta yi saurin faɗin, Babu Malam, ka a wanke. Bai Musa ba ya miƙa mata tufa ɗin guda biyu da ya ɗauka. Sake bin kicin ɗin ya da kallo kafin ya ce, wai ina Jannat take ne, na ganki ke kaɗai kina ta aiki? Saude da ta wanko apple ta ɗaura akan plate ta miƙo masa ta ce, ni ma na shigo ban ganta ba. Dama na je can ƙasan layi ne in siyo mata daddawa. To da na dawo kuma sai na duba na ga kamar ta fita. Shine na ce bara na fara gyara kayan miyan kafin ta dawo. Shiru baban malam ya gabansa na faɗuwa. Amma sai ya danne. Ya kalli Muhammad da ke sauraron su. Plate ɗin tufa ɗin ya miƙa masa yana faɗin, karɓi wannan ka je ka ci. Idan mun je sallah mun dawo sai ka ci abinci. Kai Muhammad ya ɗaga masa ya amshi plate ɗin. Yaron na gaba yana biye da shi har suka fice. Sake koma ya ɗakin Um ɗin, zuciyarsa na bala'in harbawa. Tsaye ya same ta a gaban wardrobe tana fito da kaya da alama wanka ta yo. Ya sauke ajiyar zuciya da faɗin alhamdulillah a fili. Hakan ne yasa ta jiyo da sauri don bata ji shigowarsa ba. Kamar za ta yi magana sai kuma ta yi shiru tana kallonsa kawai. Na tafi masallaci. Ya faɗa a taƙaice yana juya ya fita daga ɗakin. Binsa Um ta da kallo har ya ɓace mata, sannan ta ɗauke kanta hawaye na ziraro mata. A ɓangaren Hajjo, dokta ya ba wa Nu'aima dukkanin taimakon da ya dace, kamar da yadda ya saba a duk lokacin da ciwon nata ya motsa. Sai dai yau ta jima bata farfaɗo ba, dan sai da suka je suka yi sallar magariba suka dawo, sannan ya ƙarasa 'yan dabarunsa cikin hikima da amincin Allah ta farfaɗo. Godiya ya ma Ubangiji tare da fita ya sanar musu ta farfaɗo, dan yau ana idar da sallah gaba ɗayansa suka baro masallaci, baban malam ne kawai ya yi zamansa. Matan ma suna idar da sallah da suka sake dawowa, har da yaransu da dawowarsu daga Islamiyya suka ji komai. Bayan dakta ya kammala komai, ya buƙaci tattaunawa da su Abba. Da kyar suka samu babu malam ya baro masallacin ya zo. Dakta ya gyara zamansa cikin girmamawa a gare su. Ya ce, gaskiya wannan karan jikin Nu'aima ya yi tsamari. Kun san matsalarta. Ba ta so abu yana firgita ta da tsanani.
Tsawa da Duhu suna gaba-gaba wajen girmama ciwon nata da kuma ƙarfafa shi. Hajja ta yi saurin faɗin, haka ne likita, duk mun san wannan, kuma ana ƙoƙarin kiyayewa. Yau ɗin ma kuskure aka samu, ka san ajizanci irin na ɗan adam. Yanzu menene mafita? To, Haji, Allah ya kiyaye gaba, amma kam yau abin ya so ya tsamari sosai a gare ta. Dan yanzu haka zancen da nake muku, san ba ta cikin hayyacinta. Fatanmu ma dai ta dawo cikin hayyacinta lafiya ba tare da ta manta komai ba bayan ta farka. Da matsanancin tsoro suka kalle shi, sai dai kowa ya kasa magana. Da sauri ya ce, ba mu da tabbacin haka, komai na Allah ne. Mu dai ci gaba da addu'a, insha Allahu za ta farko cikin ƙoshin lafiya. Dama ina da shawara ne. Tun kwanaki nake son zuwa da zancen, sai kuma na yi tafiya. Don yau kwana na ma 6 kenan da dawowa. Zan kuma iya koma a kowane lokaci, don na samu gurbin karatu ne a ƙasar Australia. A tare suka ce, masha Allah, Allah ya sanya albarka, kuma ya ba da ikon karanto abin da zai amfani. Amin ya rabi, na gode sosai. Abba Musbahu ya ce, to muna sauraron ka, wace shawara ce da kai? Dama akwai wani likita babba kuma ƙwararre, don Allah ya hore masa baiwa ta fannoni da dama in dai a ɓangaren likitanci ne. To wani abokina ya tabbatar min har masu ciwo irin na Nu'aima yana ba su taimako. Matsalar dai ɗaya ce, shine ganinsa. Ganinsa na da matuƙar wahala, dan yana aiki ne a Najeriya da wajen Najeriya. Ko a yau zai iya shigowa Kano ya duba marasa lafiya ya fice, zuwa dare ka ji baya ma ƙasar gaba ɗaya. To ai mu dokta ko biyansa ne sai mu sai ya zo ya duba mana ita. Cewar Abban Abdallah. Ai a nan gizo ke sakar malam. Don ko nawa zaka biya shi ba zai zo duba maka mara lafiya har gida ba. Dole ne sai dai mutum ya je ya tanadin ganinsa kamar kowa. Zai baka date ɗin da zaka gan shi, idan har ciwon ka ya kai zai duba ka. Idan kuma ya ga akwai mafita zai haɗa ka da wani likitan da zaka je ka gani. Date ɗin da za a rubuta maka kuma dole ne a sannan zaka gan shi, babu alfarma. Kwanaki yaron president ma ya samu babban matsala, wanda shi kaɗai ake kan ya duba shi ko za a dace. Har jirgi aka aika don ya ɗauko shi daga wata ƙasar, amma ya ce su je su sai kati su bi layi kamar yadda kowa yake bi, ba zai je ba, kuma dole hakan akai. Babu wanda bai jinjina wannan al'amari ba a cikinsu. Suka yi shiru, kowa na tunanin mafita. Ganin haka Ahmad ya ce, to dakta, idan babu damuwa ai mu ma sai ka mana hanya, mu bi hanyar da ta dace ɗin dan ganinsa. Ko ina yake za mu iya bin shi, insha Allah. Fatan mu dai a dace. Hakan shine daidai. Ga namba ɗaya daga cikin ma'aikatansa, sai ku neme shi. Insha Allahu zai muku ƙarin bayani fiye da nawa. Ga namba abokina ma zan haɗa muku, shi ma likita ne, za ku iya neman taimakonsa ko da ni na wuce. Rubuta ya miƙa Hajo wadda ke kusa da shi, ita kuma sai ta miƙa baban malam da tun shigowarsa bai yi ko tari ba. Bai musa ba ya amsa ya ajiye a gefensa da nufin idan ya tashi sai ya ɗauka ya je ya adana. Dokto ya tattare fayil ɗin bayanan ciwon Nu'aima waje guda, ya sake miƙa Hajo yana faɗin, da wannan za ku gan shi dole. Dan ƙa'idarsa sai ya ga bayanin ciwon mutum na baya idan har ya taɓa ganin likita akan haka. Nan ma godiya suka sake masa. Hajja ta sake miƙa babu malam, ya amsa ya saka numbers ɗin da aka bashi a cikin fayil ɗin ya ajiye. Kasancewar lokacin sallar isha ya yi, duk suka fice har da dakto. Bayan idar da sallar isha dakto ya sake dawowa tare da sa Ahmad, ya shiga ya ƙara duba Nu'aima. Sai da ya sake tabbatar da komai ya zauna, sannan ya fito ya musu sallama akan insha Allah da sassafe zai dawo ya ga jikin nata. Idan kuma sun ga da wata matsala komai dare su kira shi. Sun masa fatan alkhairi da godiya, shi kuma ya tafi. Baba Malam bai shigo gidan ba sai kusan 10 saura, dan ya tsaya sun yi karatu. Sashen Hajja ya fara shiga ya duba Nu'aima, har sannan bacci take, dan haka ya ɗauki fayil ɗin nata ya fice da shi zuwa sashensa. Duk abin da Um take masa bata fasa ba, yanda kuma bai mata magana akan Nu'aima ba, ita ma bata ce da shi ƙala ba har suka kwanta. Washe gari. Alhamdulillah, Nu'aima ta tashi jikin da sauƙi, kuma kamar yadda kowa ya fata bata manta da komai ba, kamar yadda dakta ya ta jin tsoro. Hajja ce ta taimaka mata ta yi wanka, Yusra kuma ta kawo mata abinci, sai ma ta zauna ta riƙa bata da kanta. Ta ɗan ci babu laifi, don Yusra lallaɓa ta ta riƙa yi ita da Hajjo. Kamar yadda kowa na gidan ya zo ya duba ta da safe, haka baba Malam da Um su ma sun zo sun duba ta. Kuma sun ji nutsuwa sosai a zukatansu, ganin jikin nata alhamdulillah. Sai dai kowansu bai nuna a fuska ba, sun ma haɗe mata gabas da yamma. Hakan kuma ba ƙaramin sake ɗaga hankalin Nu'aima ba, har ta kasa haƙuri ta shiga tambayar Yusra ko wani abin ya faru ne bayan barin ta gida. Dan ita ta yi zaton idan ta dawo za ta ga kowa ya murnar dawowar tata. Amma sai ta samu saɓanin haka, sai ma kalaman baba na jiya da yake ta mata yawo a cikin kai.
Ƙasa Yusra ta yi da kanta, hawaye yana cika mata ido. Haka kawai ta tsinci kanta da jin kunyar Nu'aima ɗin mai tsanani. Yusra, dan Allah ki min bayani. Ina ya Ebi da Adawiya? Duban gansu ba. Nu'aima ta yi magana cikin sanyin murya da alamun rashin jin daɗin jikinta. Saurin miƙewa Yusra ta yi ta juya mata baya za ta bar ɗakin. Nu'aima ta riƙe mata hannu da sauri. Ɗaya hannunta ta sa ta goge hawayenta da ke rige-rigen sauko mata daga kumatu ba tare da ta juya ta kalli Nu'aiman ba. Daidai nan Hajja ta shigo tare da dakto wanda ya zo duba ya gaya jikin nata. Kai, lafiyar ku? Hajja ta faɗa ganin Nu'aima da Yusra duk suna hawaye. Ba komai Hajjo. Yusra ta ba ma Hajjo ansa tana zare hannunta daga cikin na Nu'aima. Kamar Hajjo za ta sake magana sai kuma ta yi shiru. Suka ba wa dakto damar duba Nu'aima. Ya ji daɗin ganin jikin nata normal, sai dai yana son ya mata allura kuma yana tsoron rikicin da za su kwasa. Nu'aima na mugun tsoron allura. In dai aka ce za a yi mata allura to lalle an taro match, don sai kowa ya ji a gidan har ma da maƙwabta. Kallon Hajjo ya yi ƙasa da murya yana faɗin, Hajjo, ko za a kira su Ahmad ne kusa? Allura zan mata, kuma kin san sai an sha yaƙi. Sai Hajjo ta waro idanu waje, da ɗan kalli Nu'aima da ta kwanta idonta na kallon fankar da ke juyawa a hankali. Ta sake kallon dakta. Ita ma ta yi ƙasa da muryarta ta ce, to bari dai a duba cikin iyayen nasu, tunda duba su fita ba. Kansa ya ɗaga mata ya tashi ya fito falo don ya haɗa allura, ita ma ta biyo bayan shi. Kusan mintuna 5 da fitar tasu duk suka dawo, har da babu malam da ke shirin fita. Ba tare da ya yi magana ba ya kama Nu'aima da kansa ya tayar da ita zaune. Ita ko sai kallonsa take cike da so da ƙaunar mahaifin nata. Amma yanda ya kicin kicin da fuska sai ya ƙara tsorata ta. Ganin yadda ya ja ta a jikinsa ya rungume ya sa ƙirjinta bugawa. Dan tun tana yarinya idan har ya mata irin wannan runguma to lalle allura za a mata. Saurin ɗagowa ta kalli dakto da ya ɓoye hannunsa a baya, jikinta ya fara tsima. Za ta yi magana babu malam ya balla mata harara wadda ta sa ta mai da kanta jikinsa ta kwantar. Rikici sosai aka sha kafin dakto ya mata allura. Ba ita kanta ba, har babu malam da Hajja da suke riƙe ta sai da ta tara musu gajiya. Dokto kan har zufar wahala ya a goshi, a ransa yana sake jinjina daru irin na Nu'aima. Tunda babu malam ya mai da ita ya kwantar, ajiya zuciya kawai take ta faman saukewa, hawaye yana zirara mata da gudu. Hajja ta zauna inda babu malam ya tashi, ta ɗago kan Nu'aima ta aza akan cinyarta, tana ta faman shafa dogon gashinta. Sauran magungunan ta dokto ya ajiye, ya yi ma Hajja sallama, suka fice tare da babu malam. Hajja ta jima tana lallashin Nu'aima kafin ta samu ta yi shiru, bacci ya sace ta. Amma har lokacin tsabar rikicinta, ajiyar zuciya take ta faman saukewa a jajjere. Haka dai Hajja ta lallaba ta kwantar da ita, ta gyara mata kwanciyarta ta tashi ta fice. Dubai. Amarya Adawiya da Ango Abdullah sun sauka a ƙasar Dubai lafiya. Dubai. Amarya Adawiya da Ango Abdullah sun sauka a ƙasar Dubai lafiya. Sai dai gaba ɗaya ya canza tsarin da ya shirya wa kansa da Nu'aima. Ya da ya kama musu babban hotel kuma a ɗaki ɗaya. A ran da suka isa kuma a ranar ya sace wayar Adawiya ya ɓoye ba tare da ta sani ba. Ita dai duk abin da yake mata bai ɓata mata rai ba. Haɗe fuska da ƙin mata magana tun da suka taho bai sa ta ji haushin shi ba, balle son sa ya ragu a zuciyarta. Sai ma ƙaruwa da yake sake tana jin kamar ta haɗiye shi. Gadon ya bata, shi kuma ya sa bargo a ƙasa ya kwanciyarsa. Da asuba ya riga ta tashi, ya yi wankansa ya shirya tsaf, sai da ya kammala komai sannan ya tada ta. Mamaki ya kama ta matuƙa ganin shi cikin shirin fita, sai dai kuma babu fuskar tambayarsa. Murya a shaƙe ce, duk abin da kike buƙata ki kira za su kawo miki. Daga haka bai sake cewa komai ba, ya fice wasa daga ɗakin ya ja mata ƙofar. Ta jima zaune a wajen kamar wata gunki, har gari ya yi haske sosai, kafin ta sauko jiki a sanye ta je ta yi alaula. Duk da hakan da ya mata babu daɗi, sai bata ji haushinsa ba. Haushin Nu'aima ne ma ya kama ta, dan a ganin ta zaman da ta yi a zuciyarsa ne yasa baya ganin kowa da gashin mutunci sai ita. Aiko ta ɗauki alwashin sai ya manta da wata banza Nu'aima a zuciyarsa har abada, balle kuma wata Yusra da ta san bata gabansa. Haka ta yi ni ita kaɗai, daga kallo sai cin abinci da kwanciya. Gashi ta nemi wayarta ta rasa. Sai kawai tunaninta ya bata ko ta barta a gida ne, ko kuma ta yadda ita a jirgi ya Abdullah ya ɗauke mata. Ta bar shi akan idan ya dawo za ta tambaye shi. Abdullah bai dawo hotel ɗin ba sai kusan 11 na dare. Harkokin kasuwancinsa ya yi ni hankalinsa kwance. Bai yi zaton zai samu Adawiya ido biyu ba, amma ga mamakinsa sai ya same ta zaune dirshan tana kallo. Sannu da zuwan da ta yi masa kawai ya amsa, ya ɗauke kansa. Ya ɗauki kayan barci ya nufi ban ɗaki. Tana nan zaune ya fito tsab da shi, nan ma bata ishe shi kallo ba. Ya zauna a ɗaya daga cikin kujerun ɗakin, ya kira waya ya ce a kawo masa ti.
Babu jima aka ƙwanƙwasa ƙofar. Adawiya ta miƙe jiki na ɓari za ta buɗe, ya ɗaga mata hannu. Da kansa ya tashi ya je ya amso ya dawo ya zamansa, ya sha bayan ya kunna laptop ɗinsa. Sun ja tsawon lokaci zaune, Adawiya na ta faman kallonsa kamar ta samu talabishin. Shi ko aikinsa yake kamar ma ya manta da ita a cikin ɗakin. Ya Ebi, don Allah ka ga wayata? Sai ya tsaya daga aikin da yake yana sake tsuke fuska ba tare da ya kalle ta ba. Ba komai ya jawo hakan ba, sai ya Ebi da ta kira shi da shi. Don Nu'aima ce ta fara kiransa da sunan har kowa ya ɗauka. Ita ce kuma take kiransa da hakan a koda yaushe. Kamar zai yi magana sai kuma ya fasa, ya girgiza mata kansa kawai ya ci gaba da abin da yake. Haka suka ci gaba da tafiya a kwanakin da duk suka gabata na barin su ƙasar su. Adawiya duk a takure take, Abdallah kuma kullum da sassafe yake fita, ba zai dawo ba sai 11. Amma soyayya ta rufe mata idanu, ta kasa jin zafin hakan da yake mata. Shi ko gaba ɗaya ya ɗauke ta ya sa a kwandon shara, ya mai da hankalinsa ga kasuwancinsa kawai. Da a maimakon kwana 10 da ya shirya a ƙasar, sai ya maida shi kwana 6 za su wuce. Dan a ran da Nu'aima ta dawo gida ya mafarkin hakan da daddare. A tun da asuba ya kira nambar Ahmad. Cike da farin ciki Ahmad ɗin ya sanar masa komai, dan dama shi ma yana da shirin kiran nasa. So yake kawai ya ga yadda jikin Nu'aiman zai kasance washe gari. Karan farko da tun faruwa al'amarin na Abdallah ya sassanyen murmushi, hawayen farin ciki ya cika masa ido. Ji yake kamar an tsindima shi a aljanna. Yana katse kiran ya kira Momi. A lokacin dawowarta kenan daga sashen Hajjo, ta je duba Nu'aima. Bayan sun gaisa cike da so da ƙauna irin na ɗa da uwa, ya tambayi lafiyar kowa a gidan. Sannan cike da zumuɗi ya ce, Momi, ashe Nu'aima ta dawo. Jim ta yi kamar ba za ta amsa masa ba. Sai kuma ta ce, ta dawo jiya. Kai alhamdulillah Momi, yanzu zan je na siya mana tiket kuwa mu dawo. In Allah ya da wannan karan ba zan sake bari ta kuɓuce min ba Momi. A yau ɗin nan ina dawowa ko da magariba ne sai an ɗaura mana aure. Kai sha sha sha, dakata min. To idan ma mafarki kake gara ka farka, ka dawo cikin hayyacinka. Wai kai Abdallah wani irin sakaran banza ne halan. Ka fita idanuna tun kafin na rufe su da kai a ciki wallahi. Bara ma ka ji na maka kankat. Wallahi tallahi idan na ga kafarka a ƙasar nan ba tare da ni na ce ka zo ba, Allah ya isa ban yafe maka ba. Momi! Ya faɗa cikin tsananin tashin hankali. Yes, abin da ka ji na faɗa kenan. Idan za ka yi haƙuri da waɗanda aka baka ka yi. Hauka ake yi? Da za a manna maka mata har uku 'yan family ɗaya? Kai uban son zumunci? Ita ma Yasiran ina nan ina nema maka hanyar barinta wallahi. A da wuya dai ta tsira tunda Allah ya so ta kabaro ƙasar da ita. Idan su ma suna da nasu zaɓin aini ma ina da nawa. Amma aka nuna min 'yan uwantaka. Kai kuma shashasha da yake baka kishi na hakan baya damun ka. To wallahi kama cire wannan tuntuna a ranka. Kuma ko a waya ka kira wani cikin iyayenku ka ce a ɗaura maka aure da Nu'aima, shi ma ban yafe maka ba. Idan wannan magana ce ta sa ka kira ni, kar ka sake kira na. Sai kawai ta katse kiran ba tare da ta jira cewarsa ba. Sosai jikin Abdallah ke tsama, haƙoransa har wani bada sautin ƙara suke saboda tsabar rawa da bakinsa ke yi. So yake faɗi sunan Momi, amma ya kasa haɗa kalmar waje guda don tsabar rikicewar da ya yi. Ya Ebi, lafiya kuwa? Adawiya ta faɗa tana ɗora hannunta a saman kafaɗarsa. A fusace ya ɗago ya hankaɗe hannun nata, ta yi taga-taga ta faɗa a saman kujera. Ko kallonta bai bai ya wurgi da wayarsa ya nufi ban ɗaki da sassarfa. Yana shiga ya sakar ma kansa shawa, ruwan na sauka a kansa ba tare da ya cire kayansa ba. Kalmar Allah ya isa Momi ce ke ta masa kai kawo a zuciya, har kana hango sama da ƙasan da ƙirjinsa yake yi. Adawiya kam tana ganin ya shige idanunta suka cika da hawaye. Da kyar ta ɗingisa ƙafarta da ta bugu da center table, ta isa inda ya wurgar da wayar tasa. Addu'a take Allah ya sa babu lock. Cikin sa'a kuwa babu. Sai dai hoton da ta fara cin karo da shi a fuskar wayar ne ya sa ta jin wani irin zafi kamar an soki zuciyarta da mashi. Hoton Nu'aima ne da suka yi ranar walimar gama makarantarsu. Ta yi masifar kyau a hoton. Dan baƙar doguwar riga ta sa ta material, ɗinkin ya yi masifar zama mata a farar fatarta. Ga idanun na nata sun yi bala'in fitowa cikin kwalli har wani ƙyalli suke saboda haske. Ta yi ɗan murmushinta, loɓawar kuncinta da ta gemunta ta fito raɗau. Sosai Adawiya ke faman taunan lips ɗinta da ƙarfi kamar za ta huda su. Duk da ta san hoton tun kafin shi Abdallah ma ya gani, hakan bai hana ta jin zafi mai tsanani ba. Da kyar ta iya danne ranta ta shiga don ta ga da waye waya. A fili ta ce, Momi? To me ta faɗa masa haka ya fusata har yake neman ya karya ni a banza? Ba ta dai da mai bata wannan amsar, gashi kuma bata san inda wayarta take ba, balle ta kira wani ta tambaya. Kuma tana jin tsoron yin amfani da wayarsa, kar ya zo ya kama ta. Da sauri ta ajiye wayar a inda ya jefar, jin za a buɗe ƙofar bayan.
Ya tsaya cak a ƙofar bayan yana binta da kallon tuhuma, fusatar zuciyarsa na daɗa bayyana a saman fuskarsa. Tarƙa shi. Kai, Allah sarki Nu'aima. To Allah ya kawo miki mafita. Abokan hira, wai ta ya za a warware wannan cakwakiyar ne? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.